Mu yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar, sakamakon abin ashen da ya same mu a jiya a wajejen yankin Batal Godi, mai nisan kilomita 35 da birnin Tera, iyaka da makwabciyar mu Burkina Faso, sakamakon wani harin ta'addanci da ya ritsa da wasu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke jaye da tawagar wasu manyan motocin dakon kaya. Abin ya ritsa da direbobi da yaran mota da kwambayar da dukiyar da ake ɗauke da ita kan kanta, sakamakon kunna ma motocin da ke cikin ita wannan tawaga da 'yan ta'adda suka yi, abin da ya sanadiyar ƙonewar da dama daga cikin motocin da kuma dukiyar da suke ɗauke da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa. Waɗanda suka jikkata, Ubangiji Allah ya ƙara kuru sauƙi. Waɗanda suka yi asarar dukiyoyinsu, Ubangiji Allah ya musanya musu da mafi alheri. Ga yadda bayanai ke zo mana a baya-bayan nan, cikin jami'an tsaro FDS kinda ke jaye da ita wannan tawaga ta waɗannan motoci, ga halin yanzu dai an samu labarin biyar ne suka tsira da rayuwarsu, amma ba mu da masaniyar adadin mutanen da suka rasu sakamakon wannan hari, wanda wasu majiyoyi suka ce 'yan ta'adda tun wajejen Dori da Kaya suke biye da ita wannan tawagar motocin. Har ila yau majiyoyin sun sanar da mu cewa jami'an tsaro FDS kin namu sun yi iya wayansu sai inda ƙarfinsu ya riga ya ƙare, sakamakon rashin ba su agajin gaugawa, walau ta sama ko ta ƙasa da aka yi, abin da ya sa mai faruwa ta riga ta faru. Ga wanda ya san wannan yanki, motocin da ke biyowa suna fuskantar matsaloli iri daban-daban tun lokacin da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka kunno wuta fitina cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar fancakalar da tsari irin na aikin soji, suka liƙe iyakar mu da ƙasar Benin. Dole cilastassa 'yan kasuwa da motocinsu da ma dukiyoyinsu suka sake hanya, suke biyowa ta Togo su shigo ta Burkina Faso ba don son ransu ba. Wata da watanni aka yi ana kaɗa ƙararrawar cewa a ɗauki mataki irin yadda ya kamata, saboda ko ba komi jami'an tsaro FDS na Jamhuriyar Nijar kaɗai ne suke iyayensu domin kare mutane da dukiyoyinsu saman wannan hanya. Hakan ma yasa ƙungiyoyin direbobi da motocin sandika, wadda ake kira da suna Itan, ta hiddo wata sanarwa wacce a cikinta ta ƙara kokawa game da abin da ta kira nuna halin ko in kula da jami'an tsaro FDS na Burkina Faso suke nunawa, saboda ba su ba da gudunmawa ko daɗi. Sojojin Jamhuriyar Nijar kaɗai ne ke kwaɗuwa suna tashi su ciru su kullu ganin cewa sun kiyaye mutane da dukiyoyinsu. Shi kuma kowa ya san wannan matsala ta ta'addanci ta riga ta mamaye kashi 70 cikin 100 na Burkina Faso. Abin da ke gaskata maganar da da yawa daga manazarta al'amura suka yi na cewa AES fatalwar ƙungiya ce. Babu wanda ake cuta cikin wannan fatalwar ƙungiya ta AES sai al'ummar ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Saboda kan sojojin Burkina Faso kan na Mali ba abin da ya sha musu kai. Duka motocin da ke zarga-zarga a wannan yanki, jami'an tsaro FDS kin Jamhuriyar Nijar kaɗai ne ke wahala suke ganin arkane suna ƙarawa. Ga wanda ya san wannan yanki, to a iya cewa aiki ya yi makurege yawa ga gina ƙasa ga bita. Abin da ke gaskata labaran da mazamna yankin Tillabéri suke bada na cewa marmakin a kula da bayar da tsaro ga al'umma da dukiyoyinsu, an mai da hankali wajen shige da ficen waɗannan motoci da ke ga zarga-zarga tsakanin Burkina Faso da wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Hakan ya sa waɗannan ƙungiyoyin sandika sun ce gaskiya abin ya ishe su haka nan. Sun yi kuka har hawayensu sun riga sun ƙare. Waɗannan sojoji 16 da ba su ƙamnan Nijar yau, balantana kuma gobe, babu tausayi, babu imani ko musƙala zaratun cikin zukatan nasu, sun ƙi sauraren al'ummar ƙasa gaba ɗaya baki ɗayanta cewar da aka yi musu wagga hanya ta Burkina Faso ba ta yi sam sam sam, dole cilas sai an buɗe iyakarmu da Jamhuriyar Benin. Amma saboda dalilai irin nasu, waɗanga mutane suka yi mursisi, suka yi ƙememe, suna ji, suna gani, suna kuma saurare. Kowace safiya gami da maraice ana kashe al'ummominmu, ana kashe jami'an tsaro FDS kinmu, ana walakantar da dukiyar al'umma, ba abin da ya sha musu kai sai dai magana kalanzir.
Kenan duk wata kwaskwarima maganar banza da wohi ce waɗannan sojoji suke ta yi, suna ƙara su ce a'a, akwai matsala tsakaninsu da Benin, alhali daga ƙasa suna bulbula mai, ba abin da ya sha musu kai. Jama'a, lokaci yayi, mun kwaɗi ba sai ɗoyi ba so bi ba, na a tashi tsaye tamkar mutum guda a taka ma waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa birki, saboda wallahi ba su kamnar Nijar. In ba shi ba, su kan kansu da suka aiwatar da cin amana ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, magana irin tafi sabilillahi, wace riba suka ci? Babu ko ɗaɗe daga cikinsu wanda adda hankali kwanci. Kowane daga cikinsu hannunsu bisa gaba. Kullum kwaɗi suke suna ƙarawa, su zargi wanga, su zargi wancan, magana ta ki ƙarewa cikin bakunansu. Bokaye suna ta wahalda su, suna ce musu za a kawo musu hari. Ka ga boka da shek ta wajen miliyan 6 ya zo ya yi tsaye yana jiran a bashi kuɗi. Babu abin da suka yi sai tula ma bokaye kuɗi. Wallahi wanda jaki za ya kadawa, wallahi baya ganin kunnuwa. Kenan ba magana ta tula ma bokaye da malaman tsubbu kuɗi ba ne. Wallahi wagga ba ta shishe ku. Zalunci babu yadda za a yi kai shi ka kai labari. Duk mai hankali gami da tunani ya kamata wanga al'amari da kenan yana kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar ya zamana ya sa shi yayi karatun ta natsu. Ku diba dai ku gani yadda 'yan kasuwa bayan Allah suka tagayyare, dukiyarsu ta riga ta ƙare, a kashe su, a kashe yaransu, a ƙona dukiyarsu, a kashe mana jami'an tsaro FDS. Sojoji 16 sun zo cikin garin Yamai suna kwancinsu, ba abin da suke yi sai sata kuɗin ƙasar mu ta Nijar. Su ba wanga kwangila, su ba wancan, da su da ɗiyansu da matayensu suna tawaso su da dukiyar ƙasa suna ƙarawa. Saboda haka jama'a, in muna tashi tsaye da kanmu mu tashi. Waɗanga mutane wallahi gabas ta riga ta ɓace musu. Babu alama ko ɗai wadda ke nuna cewa sun iya kawo ƙarshen waɗanga miyagun al'amara da su suka yi sanadiyar kwaruwarsu cikin wannan ƙasa tamu mai dubban albarka. Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya yi gaskiya da ya ce mana: alfitanatu na'ima la'anatallahu man aikazaha. Fitina kwana take yi, Allah ya la'anci wanda ya tado ta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.